Masu kallo, barkamu da kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV, inda muke ɗauke muku da shirin nan na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ke dubi akan al'amuran da suka jibanci al'umma, wato cututtukan da suke damun al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya domin ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki ya yi duba ne akan ciwon maƙogwaro. Hakan ne ya sa muka ziyarci asibiti domin samun ƙwararren likita a fannin maƙogwaro, yayin da ya mana bayani kan wannan cuta ta maƙogwaro da kuma yadda ake kamuwa da ita. Sai ku kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Kajan zan gabatar da shi.
Ciwon maƙogwaro dai yawancin lokuta da abin da ke kawo shi shine ko waɗansu ƙwayoyin cuta wanda idan suka shiga maƙogwaro suna yaɗuwa, to sai ka ga mutum yana complaining cewa maƙogwaron shi na ciwo ko yana zafi, ko kuma ya ce idan ya haɗiye miyau sai ji zafi, ko kuma idan ya ci abinci zai haɗiya sai ya samu ciwo a maƙogwaron. So yawancin lokuta dai idan ka duba maƙogwaron za ka ga cewa akwai waɗansu abin da ake ce ma tonsils a can cikin maƙogwaron su, za ka ga sun kumbura. Wani lokaci ma sai ka ga sun yi ja. To idan mutum ya samu irin wannan, to za ka ga cewa yana samun matsalan haɗiya, ko zai haɗiye sai ya dinga jin ciwo, yana jin zafi a cikin maƙogwaronsa. So amma bacin ƙwayan cuta wanda ke haddasa ciwon maƙogwaro, akwai waɗansu abubuwa kuma da suke faruwa. Kamar misali, idan mutum yana da ko kamar cancer haka ta maƙogwaro, to za ka ga cewa shi ma zai iya kawo ciwon maƙogwaro. Ko kuma idan mutum ya samu rauni a can cikin maƙogwaronsa, shi ma zai iya samun ciwon maƙogwaro. So akwai dai abubuwa dai da yawa wanda za su haddasa ciwon maƙogwaro. Amma wanda muka fi gani a nan shine wanda idan ƙwayan cuta ta shiga can cikin maƙogwaron ta yaɗu, to sai ga an samu illa a can cikin maƙogwaron. Kuma yawancinsu za ka ga cewa attack ɗin yana zuwa akai akai ne. Wani sai ga ya samu kaman sau ɗaya a wata, wani sau biyu a wata, wani kuma a ce kamar sau uku a shekara haka. To yawancin mutane idan wannan abu ya faru da su, sai su ce za su je su ga wanzami, a ce za a je a cire belu-belu ko kuma wani abu a ɗan yi aiki a can cikin maƙogwaro. To wannan bai dace ba. Idan ya faru da haka da mutum, ya kamata mutum ya zo asibiti, za a duba shi da kyau. Akwai magungunan da ake bayarwa, za a tura shi ya yi test a lab, a yi gwaji. Wani lokaci idan aka yi wannan gwajin, sai mu gano wane ƙwayan cuta ne ta kawo wannan abun. So sai mu ba da maganin da ya dace. A nan kuma yawancin mutane suna samun sauƙi idan an yi haka.
To likita, shan ruwan sanyi bai kawo ciwon maƙogwaro kenan?
Mutanen da suke da, akwai wani abin da ake ce ma allergy. Idan wani yana da allergy, waɗansu idan sun sha ruwan sanyi, to allergy ɗin nan yana tashi. So idan ya tashi, to za ka ga waɗannan su tonsils ɗin da sauran abubuwan da ke cikin maƙogwaron, to za ka gan sun kumbura. Sai su ga mutum yana yawan samun zafi da ciwo a cikin maƙogwaro. So allergy ma zai iya kawo wannan. So kuma amma abin da ke haddasa allergy tashinsa shine ruwan sanyin da ya sha. Waɗansu ma sai su ce idan kaman AC sun shiga cikin wannan AC ɗin da ke ba da sanyi da daddare, ko kuma sun zauna kan fan, to wannan zai iya sa wannan allergy ɗin ma sai ya tashi. To sakamakon shi shine za ka ga mutum ya ce ai maƙogwaron shi na ciwo ko kuma yana zafi. Waɗansu kuma za mu duba ma ba za mu ma ga wani dalili ba. A dudduba mu dudduba ba za mu ga wani dalili ba saboda wannan allergy ɗin da ke cikin maƙogwaro.
To likita, kamar yanzu lokacin sanyi, wani irin mataki ya kamata mutum ya ɗauka domin ganin bai kamu da ciwon maƙogwaro ba?
Eh to, a lokacin sanyin nan yanayi ne.
Kamar misali wannan hunturun da muke ciki yanzu, abin da dai muke gaya ma su marasa lafiya ko kuma patients ɗin da muke gani shine sai a kare jiki. Kada kuma maganan kamar fan ɗin nan ko kuma AC ɗin nan, ga mutanen da suke da allergy sai su yi ƙoƙarin kiyayewa kada su samu irin wannan exposure ɗin ga sanyi ko kuma AC. Then kuma al'umma ya kamata su kula da bakunansu, a dinga wanke baki, a dinga kukkure baki idan misali bayan ka ci abinci da sauransu, ka kula da bakin naka da ka kiyaye kuma duk wani ƙwayan cuta da zai iya shiga a cikin bakin. Then akwai wani hali kuma da muke yi, za a gan muna idan ka ci abinci da cokali, sai in ɗauki cokalin da ka ci abinci da shi, ni ma sai in sa shi a cikin bakina in ci da shi. So wannan shi ma ya kamata mu kula, mu daina wannan halin. Don wani lokaci mutum wani yana da ƙwayan cuta, sai ka ga ka ba ma wani na kusa da kai idan kun yi sharing wannan cokali ɗin ko kuma kofi na shan ruwa. So abubuwan da ya kamata mu yi kenan don mu kiyaye cuta da maƙogwaro.
To likita, wani irin shawara za ka ba mutane musamman masu fama da irin wannan ciwo na maƙogwaro domin ganin sun kare lafiyarsu?
Eh to, shawarar da zan yi shine a al'ada dai kamar ta nan sashen Najeriya, idan mutum ya samu ciwon maƙogwaro, yawancin lokuta sai a ce za a je a gan ko wanzami, a je a yanke bulu-bulu ko waɗansu abubuwan da ake, waɗansu ma har maganin gargajiya suke sawa. To wani lokaci idan an yi haka za a samu illa. Domin wannan yankan nan da ake yi ba ma ainihin abin da ke kawo wannan ciwon maƙogwaron ma ake yankawa ba. So shawara shine idan mutum ya samu matsala na maƙogwaro sai ya maza maza ya zo asibiti. Muna da ƙwararrun asibiti, likitoci a nan asibitin, za mu duba, za mu haska, mu duba can cikin maƙogwaron, idan akwai wani matsala sai a ba da magani. Akwai kuma gwaji da muke yi, sai mu ɗan share wannan can bayan maƙogwaron, mu share shi, sai mu kai gwaji mu duba, za mu gan ainihin abin da ke haddasa wannan ƙwayar cutar da ke wurin. To idan muka gano shi, akwai magungunan da ya dace ya kamata a ba mutum, idan ya sha shi kuma ana samun sauƙi. Wani lokaci kuma idan ma ƙwayan cutar ta yi yawa, yana yawan samun attack ɗin shi wannan ciwon maƙogwaron akai akai, to mukan ma ba da shawara a yi aikin tiyata, sai mu cire wannan tonsils ɗin da na yi magana da farko so that mutum ya samu sauƙi gabaki ɗaya. Ok, da na gode.
Dr. Bature kenan, ƙwararren likita a ɓangaren fannin maƙogwaro, yayin da ya mana bayani da kuma ƙarin haske game da wannan ciwo na maƙogwaro da ma wasu abubuwan da suka jiɓanci maƙogwaro. To da fatan al'umma an ji kuma za a yi amfani da abin da Dr. Bature ya faɗa. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar da shi nake cewa mu huta lafiya.